بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. Littafin Nahjul Balaga shahararren littafi ne wanda yake kunshe da hudubobin Imam Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, da wasiƙunsa da kuma ruwayoyi da aka rawaito daga gare shi. Wannan littafi mai girma zai zamanto cikin littattafan da za mu ganga karanta muku a cikin wannan shafi namu na Haidar Santa mai albarka da kuma Hauzatul Mustapha, wanda yake za mu ci gaba da gabatar muku da shi. Kada ku manta, domin samun wannan darussa namu a tashar mu, ku yi mana subscribing, ku yi following, ku yi liking a duk inda kuka same mu a cikin tashoshinmu na Haidar Center ko kuma shafin intanet Haidar Center da za mu buɗe kwanan nan. To, Said Arradi shahararren mutum ne sananne wanda yake ba ma buƙatar bayaninsa sosai. Wanda yake son buƙatar faɗaɗawa game da Said Rabi Sharif ya duba a ko intanet ya buga, zai ga bayanai game da shi. Saboda haka, ba tare da mun ja muku lokaci ba, muna son mu fara wannan littafi da sunan Ubangiji mai rahama mai jin kai. A huɗuba ta farko, Imam Ali yana kawo yadda Allah ya fara halittar sama da ƙasa da yadda ya halicci Annabi Adam. To da haka wannan shi ne, amma da farko zai gode Ubangiji, zai kuma bayanin waye Ubangiji, sannan sai ya gangaro duniyar Jabarut da yadda ya yi ta, da Malakut da kuma Nasut, wato wannan duniya ta samuwa da ake riskarta da mariskai guda biyar. Yana cewa: alhamdulillahi alladhi la yablugu midhatahul qa'ilun. Godiya ta tabbata ga Ubangiji da masu magana, masu godiya ba za su iya kai matuƙar godiya masa ba, domin Ubangiji ba shi da iyaka. Ya za a yi mai iyaka ya iya gode wa maras iyaka? Wala yuhsi na'ama'ahul adun. Masu kirgawa ba za su iya taskace ni'imarsa ba. Wala yu'addi haqqahu almujtahidun. Masu ƙoƙari ba za su iya ba da haƙƙinsa ba. Duk yanda kuka yi, duk iyakacin ƙoƙarin da kuka yi, ba ku isa ku kai ƙarshe kai, ba ku isa ku biya ɗaya cikin tiriliyoyin ni'imar Ubangiji ba. Ba ku isa ba, duk yanda kuka yi. Saboda haka bai zai iya yiwuwa mutum ya sauke nauyin ni'imar da Allah ya masa ba. To wannan shine Ubangiji Subhanahu wata'ala da alaƙarsa da waɗanda suke bayinsa. Bayinsa su ne ainihin tawaya, ainihin rashi, ainihin talauci, wato talaucin samuwa, talaucin falsafa kenan, talaucin samuwa. To su ba komai ba ne. Hatta da talauci na tattalin arziki, su ba komai ba ne. Wannan haka ne. Bayinsa su ne ainihin iyaka. Ubangiji shi kuma yana saman iyaka domin ba shi da iyaka, yana saman wadata, yana saman kamala, shi ne ainihin kamala. To daga nan ne, tunda suna haka nan, shi kuma yana haka nan, sai ce: allazi la yudrikuhu bu'dul himam, wanda zurfin sake-saken zuci ba sa iya riskarsa. Duk yanda zuciyarmu ta yi, duk yanda ta zurfafa, duk yadda ta ce za ta faɗaɗa, ta duk iyakacin tafiya, zurfin iyakacin zurfinta, ba ta isa ta riske Ubangiji ba. Ya za a yi abin da samuwar da ba ta da iyaka, wanda yana ko'ina, subhanallah, wanda ba shi da iyaka, yana ko'ina da zatinsa, yana nan abadan, azalan wa abadan, wannan biyun haɗa sa ce musu sarmadan, da zatinsa, zai yi wanda yake ainihin iyaka, ainihin jahilci? Ubangiji ya yi ta'arifin mutum da zalum jahul, tsananin zalunci, mai tsananin jahilci. Ya za a yi riski ainul adli, ainul ilmi, ya riski ainihin ilimi. Wannan ba zai yi ba. To da haka sake-saken zuci ba za su yi ba. Wala yanaluhu gausul fitan, kutse-kutse, nitse-nitse, duk nutsen da hankali ya yi, ƙwaƙwalwa ba za ta iya samun Ubangiji ba, ba za ta iya riskarsa ba. La tudrikul absar. Allazi laysa li sifatihi haddun mahdudun, wanda babu wata iyaka iyakantacciya ga sifarsa, saboda ba shi da iyaka. Sifarsa ita ce ainihin zatinsa. Wala na'atun mawjudun, babu wata sifa samammiya. Duk yanda muka yi ba za mu iya sifanta Ubangiji ba, wane muna? Saboda wayannan sunaye da sifofi ba su ne ainihin Ubangiji ba ta wata fuska, duk da suna ishara zuwa ga zatinsa ta wata fuska. Domin alif da lam lam he Allahu, wannan lafazin na alif lam lam ha ba su ne Ubangiji ba. Hakanan ma'anar da take kwakwalwarmu da muke cewa wanda yake ya mamaye komai, babba da ƙarami duka, duk wani abu yana ƙarƙashin mamayarsa, wanda shi ne ma'anar Allahu. Shi ma har ila yau wannan ma'anar da take kwakwalwarmu ba ita ce Ubangiji ba, sai dai muna bayani ne don ishara zuwa ga Ubangiji, wanda shi ƙwaƙwalwa ba ta iya riskarsa, zuciya ba ta iya samunsa. Wane mutum, wane zuciya da ƙwaƙwalwa su riski abin da ba shi da iyaka? So da haka wala waqtun ma'dud, ba shi da lokaci ƙididdigagge. Ubangiji yana saman lokaci, domin lokaci shine zaman. Zaman shi kammun ne muttasilun gairu ƙar, wato kam ne a cikin awarid da suke bijirowa jawahir ɗin abubuwa. Wato wani ma'auni ne, wani samuwa ne wanda yake da hajamin ma'auni, wanda yake baya tabbata, da'iman yana wucewa ne. Wannan zaman yana bijirowa harka. Harka ɗin nan harka ce dynamiki ko harka ce mekaniki, ko ta waje ko ta ciki. Motsin mutum daga waje zuwa waje, kamar daga wata unguwa zuwa unguwa, ko kuma motsinsa na me, na girmansa, tun yana jariri ya zama yaro, ya zama saurayi, ya zama babba, ya zamanto dattijo har ya mutu, har ya koma ƙasa, ƙasan nan ta koma albarkatun ƙasa, ta koma shuka, wata dabba ta sake ci ta zama jikin wata dabba, wani mutum ya sake cin nama wannan dabba ya zama jikin wani mutum. Wannan cycle ɗin gaba ɗaya kaf shine zamani yake auna shi, yake bijirowa da shi muke aunawa, sai mu ce shekara kaza, wata kaza, sati kaza, kwana kaza, awa kaza, minti kaza, sakan kaza. Amma Ubangiji subhanahu ta'ala azali ne, bai yiwa. Na'am, akwai samamman da ba Ubangiji ba ne, amma su ma zamani baya jiro musu, kamar samuwar mala'iku wanda yake samuwa ce dahari. Suna da ƙablu da ba'adu da hal, amma suna haɗuwa. Ubangiji azali ba shi da ƙablu, ba shi da ba'adu, ba shi da hal. Azali da abadi da hal a wajensa ɗaya ne. Amma duniyar mujarradat, mala'iku da ba su da jiki, wanda yake ruhi ne, da ruhinmu ma, nafs ɗinmu, su dahari ne. Ba suna da ƙablu da ba'adu da hal, amma zai iya haɗuwa. Don haka ne mutum yake iya tuna shekara 10 baya, yi hasashen shekara 10 gaba. Amma jiki ba iya riskar ƙablu da ba'adu da hal. Abinda kawai yake iya fahimta hal, tana wucewa ta gama, shi da ita har abada, ba zai iya recall ɗinta ba, ba zai iya tunano ta ba, ba zai iya hararo ta ba. Saboda haka Ubangiji ba shi da waktun ma'adud, ba shi da zaman. Ubangiji ba shi da ajalun ma'adud mamdud, ba shi da lokaci da aka ayyana, domin ba shi da haraka. Haraka tana samun abin da yake maddi, wato wanda yake jiki. Duk abin da yake ba jiki ba ne baya samun motsi, haraka. Mun riga mun ce wannan motsin dinamiki ne ta ciki ko mekaniki ne ta waje, bayan da za a yi ya zo Ubangiji. Don haka wayannan jahilci da muke ji a gidajen kafafen watsa labarai, kafafen rediyo da talabishin da medias daban-daban, YouTube, Telegram da ko ina ne ma, da za mu ji wani na cewa Ubangiji ya zo ya sako Yana nufin Ubangiji da kansa zatan ya sauko daga sama ta kaza zuwa ta kaza ko ya zo kaza, dukkaninsu ainihin jahiltar Ubangiji ne. Ba za su taɓa cankar Ubangiji ba har abada, ba san shi ba, ya za a yi su san shi har abada? Wannan su ne wato wasu bayanai daga cikin sifofin Ubangiji a taƙaice da Imam Ali ya kawo a cikin farkon wannan huɗuba. Za mu ci gaba da wannan huɗuba in mun dawo zama na biyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.